Jama'a masu kallon Natija TV, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta. A cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda sai ya nuna mata ungulu ko shirwa ya ce ga ta nan tana tashi, sai su bushe da dariya. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Duk sa'ad da yarinyar nan ta ga ungulu ko shirwa sai ta ce, a ga innan Malam Dogo. Ta dubi uwarta ta ce, inna, ke baki iya tashi kamar innan Malam Dogo? Uwar ko kula ta bata yi ba, ta fara 'yan tambaye-tambayen nan nata. Suna nan haka, ashe wannan wani mai sihiri ne ba a sani ba. Ran nan sai ya zo wurin masassaƙi ɗauke da 'yan kayansa duka, ya ce, na yi niyya yau zan koma ƙasarmu, amma in Halima ta tambaye ka inda nake, ka ce mata ni ma na yi fiffike na tashi kamar innata, don kada ta yi kuka. Kullum ku ce mata zan dawo gobe. Masassaƙi ya yi baƙin ciki don 'yarsa ta rasa abokin wasa. Ya shiga gida ya ɗauko wata tsummar riga ya ba Halima, ya ce ta kawo wa Malam Dogo a zaure. Yarinya ta jawo riga da gudu ta kawo masa, ta faɗa jikinsa tana murna. Malam Dogo ya dube ta, duk idonsa sun ciko da hawaye domin sabo, ya zauna nan har magariba. Da suka yi sallah ya ci abinci, sai ya kira masassaƙi suka fita bayan gari, suka yi tafiya kamar loko guda cikin daji. Sai suka kai ga wani dutse. Da suka isa, Wada ya dubi masassaƙi ya ce, ka san an ce soyayya gamon jini ce, ko ba haka ba? Masassaƙi ya ce, haka nan ne. Wada ya ce, to tun da na zo garin nan ban ga wanda jinina ya haɗu da shi kamar 'yarka ba Halima. Tunda tana tsoro na har ya kai ga yanzu ba wanda take son gani irina. Komi take ci ta rage mini, kai kuma kana yi min alheri iyakar gwargwadonka, saboda haka ni kuma zan saka maka, ko da yake kana gani na haka a wulaƙance don in jarrabi mutane ne shiyasa na wulaƙanta kaina. Nan ƙasar duk kafin ka sami wanda yake da al'amari da aljanu kamata ka daɗe. Ya tsugunna ya tara 'yan hakukuwa, ya ɗebi ganyen kan dutsen yayi turare. Masassaƙi ya riƙe baki ya ga al'ajabi. Da hayaƙi ya tashi, sai Malam Dogo ya dubi dutse ya ce, fayau buɗe dutsen kuɗi. Nan da nan sai dutse ya buɗe. Da buɗewarsa sai Malam Dogo ya ɗauki wata 'yar fitila nan rataye cikin dutsen ya kunna. Masassaƙi ya duba cikin kogon dutsen nan, ba abinda yake gani sai ƙarfe jawur cikin wata ƙatuwar randa. Ya buɗe baki yana mamaki. Malam Dogo ya ce, na baka abinda ke cikin dutsen nan duka, amma da sharaɗi guda. Duk sa'ad da ka zo, kada ka ɗebi abinda ya fi fam guda kowane zuwa. Na san fam guda dai ya ishe ka ka kashe wa yini guda. Daga nan har ka mutu baka ganin kuɗin nan na raguwa. Ka lura in Halima ta isa aure, ka yi mata kaya masu kyau. Ga dai gudunmuwata nan na bayar. Masassaƙi ya faɗi yana godiya, yana roƙon Malam Dogo gafara in ya yi masa wani laifi. Suka gafarta wa juna. Malam Dogo ya ce, ko da rana ka zo sai ka ɗiba, in dai baka gudun kada mutane su gane ka. In ko da dare zaka zo, in ka fita ka yi turaren da ganyen nan, ka tabbata ba wani abinda zai firgita ka ko zai dame ka. In ko ka zo ka ga abinda na yi ba wani abu bane ba mai wuya, sai ka ɗebi ganyen nan na bisa dutse kai turare da shi a gindin dutsen, ka ce fayau buɗe dutsen kuɗi. In ka shigo, ga fitila nan ka kunna inda daddare ka zo, inda rana ne ko ba ruwanka da ita. Ka kuma amince ba kayan aljanu ne kake sata ba, balle ma ka ce zaka ji tsoro. Kai dai banda ɗibar abinda ya fi fam guda kullum. Ya dubi masassaƙi ya ce, fara daga yau. Masassaƙi ya duƙa ya ƙidaya fam guda suka fita. Malam Dogo ya ce, garam, kulle dutsen kuɗi. Dutse ya koma ya rufe. Malam Dogo ya dubi masassaƙi ya ce, to sai mu yi bankwana, ni zan wuce. Suka yi sallama, Malam Dogo ya wuce.
Masassaƙi ya koma gida yana tsalle-tsalle don murna. Ya kwashe duk labari ya gaya wa matarsa, amma bai gaya mata abin da za a ce da dutse ya buɗe ba. Suka yi ta murna. Gari na wayewa ko da magariba ta yi sai ya komo ya ɗibi fam guda. Ya yi ta yin haka kullum, nan da nan kafin wata 8 ya ɗebe dannin gidansa, aka gina masa na ƙasa, aka yi masa ɗaki kamar 12 kafin a shiga gidan, aka yi masa zauruka kamar 12 kafin ka shiga gidan, aka tada soraye, ya kwashe kayan sassaƙa duka ya ƙona. Cikin mako guda ya auri 'yan mata uku, ya gama da matarsa suka yi huɗu. Duniya ta koma sabuwa, sai ƙatta ke ta kaiwa suna komowa cikin gida. Aka manta da kiransa mai kujera, sai aka laƙaba masa mai gida. Da ya yi magana sai a zabura a gama abin da ya ce, ko me ya faɗi sai ka ji barori na cewa Allah ya kyauta mai gida. Bai cika shekara ba sai da ya ɗaure doki 12 a bargarsa suna harbin iska. Da ya hau sai a bi shi tiyi kamar sarki. Mutane suka yi ta al'ajabi yadda ya yi arziki haka. Suka ga ko baya saye baya saidawa, amma kullum abin nasa gaba-gaba yake yi. Da mai garin nan da waɗansu sun fara hassada abinsa suna kushewa, amma daga baya da suka ga hassadarsu ta zama taki, sai suka saki suka miƙa kai neman abin sutura. Da baya girman kai da wannan abu, amma daga bisani mutane da makaɗa da maroƙa suka kumbura shi har ya fara hura hanci yana alfahari. Tumba in ya je dutsen kuɗi ya ga abin kamar ba alamar ƙarewa. To masu kallo, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.